Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya kashi na biyu na marubuciya Fadila Lamido. Misalin ƙarfe 11:30, wannan dattijuwar matar ce ta fa farfajiyar wannan babban gidan tana tafe tana waigen bayanta. Kasancewar ba ta saba fitowa daidai wannan lokacin ba. Gaba ɗaya ƙofofin buɗe ta same su, don haka ta dinga ratsawa a hankali har ta isa ɗakin baccinsa domin 12 ta kusa na dare. Ta tura ƙofar a hankali sai dai har ta iso bakin gado, bai farka ba, yana baje kan makeken gadonsa, banda ƙamshi babu abin da hancinta ke jiyo mata. Durƙusawa ta ta sumbaci goshinsa yayin da jin sanyin goshinsa ya sa shi saurin buɗe idonsa. Ido huɗu suka yi, don haka ya saki murmushi sannan ya miƙa hannun shi ya riƙo nata a daidai lokacin da yake ƙoƙarin zama. Ita ma zama ta yi bakin gadon, hannunsu na cikin na juna. Annani, ke ce da wannan daren? Ni ce Sadiq, na matsi in ganka. Cikin murmushi ya sumbace ta tare da ƙara murza hannunta cikin nashi yana lumshe idonsa. Sadiq, na fi kwana 10 ina aikowa kiranka. Halan saƙon na bai same ka ba ko? Karyar da kai ya cikin shagwaɓa yana cewa, Annani, a gajiye nake fa. Ajiyar zuciya ta sannan ta ce, to sannu my son, yanzu tashi ka zauna sai mu yi magana. Tashi ya yi kamar inda ta ce sannan ya zuba mata ido. Maganar zuwa Agadez ne Sadiq, wannan karan mahaifinka ya ce kai ne wanda za ka wakilce shi. Cikin hausarsa da ba ta fita sosai ya ce, ba za ni ba ni gaskiya Annani. Hannu ta sa ta rufe masa baki, haba Khalifa, duk gidan nan kai ne babba, wannan karan duk cikinsu babu mai zuwa, kai ne babba don haka sun yanke kai ne za ka wakilce su. Ni kaɗai kuma? Ai ba ni kaɗai ba ne ɗansa Annani, a ce mu je duka mana. Dariya dattijuwar ta yi sannan ta ce, duk karatu suke ai, Sagir kuma yana kan aiki, kai kuma ai hutu kake ko? Ni ma jibi zan koma. Goshinsa ta dungure, murmushi ya kaɗan sannan ya sumbace ta. Limshe idonta ta yi tare da dafa kanshi ta ce, Allah ya maka albarka, ya kuma kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Da ƙyar ya motsa labbansa ya ce amin, amma a haɗa mu duka mu uku mu tafi. Annani, sai ki yarda in tafi? In tafi in gal ni kaɗai sai ka ce ba kya so na? Haba Sadiq, kai fa ban san ka da ragwanta ba, kai kaɗai suka ci. Ya matsa fuska ya yi tare da limshe idonsa. Sumbatar ta ya sake sannan ta miƙa hannunta ta shafi wuyansa sosai, ta yamutsa fuska tana ƙara tura hannun nata wuyansa. Khalifa, me ya faru da kai ka rame haka? Kana cin abinci kuwa? Kawar da kai ya ce, ina ci Annani, sosai ma. A'a sam sam. Miƙewa ta cikin sauri ta nufi kicin ta ɗauko kofi sannan ta ɗauko galan ɗin madara ta cika kofin da shi ta dawo ta kai masa bakinsa. Ba musu ya buɗe bakinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba ya shanye. Kallon kofin matar ta yi sannan ta kalli Sadiq. Gatsar da ta ji yayi ne ya sa ta faɗin, kana wa kanka horon yunwa. Ka shigo cikin gida ka ci abinci kake ganin asara. Ko na sa a dinga kawo maka ne? A'a, ya ba ta amsa. Saboda me ita ma ta mayar mai da tambaya. Kawar da kansa ya ce, ni ba na son masu aiki suna zuwa min fat ɗina. Taɓa baki matar ta yi sannan ta miƙe tana mai ƙare masa kallo. Shi ma gyara kwanciyarsa ya tare da ɗaga mata hannu, murmushi ta masa tare da faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Cikin zulumi da tunani ta isa fat ɗinta, zuciyarta cike da fargaba. Shiganta ɗaki ya yi daidai da ƙarar shigowar saƙo cikin wayarta. Ɗauka ta yi ta duba, saƙo ne daga Khalifa. Murmushi ta yi haɗe da takaici tana ƙarewa sunan nasa kallo, me kuma zai ce bayan yanzu na baro ɗakin nashi. Buɗe saƙon ta yi cikin zaƙuwa take karantawa. Annanin, kin cewa Abba ya nema min abokin tafiya, ba na son zuwa ni ɗaya gaskiya, ya nema min abokin tafiya.
Ajiyar zuciya ta yi bayan ta gama karantawa kiransa ta yi har sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka. Ka yi bacci da safe zan masa magana. Haka kawai ta ce ta katse kiran ba tare da ta jira shi ba. Ajiye wayar ta cikin takaici ta ja tsaki sannan ta miƙe ta yi shirin kwanciya. Washe gari, wani makeken falo ne cike makil da jama'a, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Karyawa suke cikin fara'a, kowa na ɗiban abin da zai ci. Wani dattijo ne da ke zaune a gefen ya ce, "Alhamdulillah, yau gurin ya cika, da alama kowa yana nan. Ka dai duba da kyau malam, wannan matar ce ta yi magana fuskar ta babu sakewa. Waige kowa ya fara yi cikin zuwa can Sagir ya ce, "Ummi, wannan ai ba zai zo nan ba, kowa ya zo, ko ya zo ma kuma ba zai ci komai ba." Me yasa? Wanda aka kira da malam ne wannan tambayar. Cikin rashin sakewa wannan matar ta ce, "Malam, muskilancin Sadiq ai har abinci bai bari ba." Limshe ido ya zuwa can ya buɗe, "Ku bar shi, ai ba ƙaramin yaro ba ne, ya san ciwon kanshi." Sagir ne ya murmushi ya ce, "Ko zai ci abincin baya wuce cokali 2 zuwa 3, shi ma yana ci yana yatsa na baki." Dariya 'yan matan da ke wajen suka yi gaba ɗayansu, ganin duk an jiyo ana kallon su suka yi ɗib, yayin da Munira ta yi karab ta ce, "Abbanin dama ana yi wa abinci yanga ne? Shi dai na gani Munira, duk wanda ba zai ci ba ya bari. Duk nan gidan ba mu taso da wannan halin ba. Mu nan gidan ba mu da ƙaramin yaro da har za a tsaya ana bin sa ya ci abinci." Dariya aka sake yi karo na biyu. Banda Aliya da ta ɗaura fuska sosai. Cikin tsananin jin haushi ta ce, "Ke Munira, wai sa'anki ne?" Domin ta ji haushin cewa da Allah ya shirya shi da aka yi, ta ce ai ba zai taɓa gyaruwa ba. "Ina ruwanki da ke nake magana Tatu?" Cikin yanayin tsiwa da rashin kunya ta yi maganar. Ganin haka wannan dattijon ya ce, "A'a Munira, ban san tsiwa. Ai ni mancewa ma nake da wa nake magana." Aliya gaskiya ta faɗa. Kicin Aliya ta nufa ranta a ɓace yayin da Munira ke fakan idon iyayen nasa tana hararta. A hankali aka dinga tashi wajen ɗaya bayan ɗaya har ya rage saura Munira ita ɗaya. Ganin har yanzu Aliya bata fito ba ya sa ta miƙe ta bi ta kicin ɗin. A daidai lokacin da Aliya ke ƙoƙarin fitowa hannunta ɗauke da basket ɗin da ta shirya wa Khalifa abinci. "Wa za ki kai wa abinci?" "Ina ruwanki?" Aliya ta ba ta amsa. Bayan ta ta bayar suka fita fat ɗin. Ganin inda ta nufa ya sa Munira faɗin, "Wahala za ki ba wa kanki don wallahi ba zai ci ba." Ba tare da Aliya ta jiyo ba ta ce, "Ba dai ruwanki." Dariya Munira ta yi, "Ai kuwa bari in jira ki har ki dawo in ga ikon Allah." Kama ƙofar da ta ga Aliya ta yi ya sa ta ƙara faɗin, "Wallahi Aliya kai ki kai masa abincin nan ba zai ci ba. Ɗan ruwa ne shi fa." Ganin ta shige ne ta nemi waje ta zauna tana fuskantar ta ɗauke da murmushi. Zamanta bai fi minti 4 ba sai gashi Aliya ta fito, yadda ta shiga haka ta fito da kayanta niki-niki. Tun daga nesa Munira ta fara dariya yayin da idon Aliya ya cika da ruwa. Ko da ta ƙaraso hararar Munira ta yi tare da faɗin, "Banza kawai." Gwalo Munira ta yi mata, har yanzu ba ta bar dariyar ba. Ganin Aliya ta nufi gida ta bi bayanta da dariya. Sosai Aliya ta ƙule, don haka tana dire basket ɗin ta rufe Munira da duka. Dan ba ne ya karya tsakaninsu, wuyan da Munira ta ji ne ya sa ta cizon Aliya ko ta ina. Zafi da raɗaɗi ne ya sa ta ta sake ta babu shiri tana mai duba wuyanta tare da damtsa hannunta, wurin ya yi jajir. Jinjina kai ta yi cikin nuna zaki sani ne ta juya a fusace tana kiran Ummi. Dattijuwar da aka kira da suna Ummi ce ta gyara zamanta. "Aliya gani, lafiya?" Ƙofar Aliya ta turo, "Ummi kin ga Munira ta cije ni ko?" "Cizo kuma, cizon lafiya?" Janye rigarta ta gefen ƙirjinta ta nuna mata haƙoran Munira da ke kwance cikin fatar Aliya, sannan ta sake naɗe hannun rigarta. Jim Ummi ta yi zuwa can ta ja tsaki cikin ɓacin rai ta ce, "Daga ke har Munira, ina tunanin ba ku da hankali, garin ya ta cije ki?"
Kasa magana Aliya ta yi illa hawaye da ke zubo mata kawai shigowar Munira ya sa ta saurin share hawayen. Cikin tuhuma Ummin ta ce, "Munira, me ya haɗa ku har kika cije ta?" Ummi, haka kawai ta rufe ni da duka fa, ba abin da na mata. Kallon Aliya Ummi ta yi, don haka ta yi saurin cewa, "Ummi, dariya take min." Ya muku kyau, kar ku bari, ku ci gaba. Don iskanci har su cizo sai ka ce ƙananan yara. Mai ya ce ke da za ki kama jikin mutum har ki hau shi da cizo tsabar iskanci, ko tangin ka ana cewa ke ce ƙarama. Da me suka fi ki don ubanki? Duk cikin ku babu wacce aka mata aure yanzu ba za ta zauna ba, duk zama za ku yi, ku shiga hankalinku. Kuka Aliya ta fara domin ita kaɗai ta san zafin da take ji, ita kuma Munira ganin Ummi ta wuce, ita ma ta fice a ɗakin. Faɗin ta bari gaba ɗaya tana tafe tana gyara mayafinta da ya zame garin dambe a daidai lokacin da Sadiq da Sagir suka fito. Kallo ɗaya Khalifa ya mata, ya ɗauke kansa yayin da yake ƙarasa ƙare mata kallo ta gefen idonsa. Ganin inda take fama da lafayanta ne ya sa shi jan tsaki tare da buɗe motar ya zauna. Muryar Sagir ya jiyo yana wa Munira wasa, sai dai baya iya tantance me yake cewa don hankalinsa baya a wajenta. Har suka kama hanya bai bar jan tsaki ba. Ganin haka Abba ya ce, "Wai lafiya kuwa?" Tsakin dai ya sake ja, "Lafiya lau, sai dai ni fa bana son rashin natsuwa." Sagir bai fahimci inda zancen ya nufa ba, haka dai ya bar zancen don ya san ba zai taɓa fitowa da shi inda zai fahimta ɗin ba. Misalin ƙarfe 8:30, Sadiq da Sagir ne zaune a bayan fat ɗinsa suna shan iska inda Sadiq ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mubarak da zuwansa kenan yanzu ya ba su hannu suka gaisa, sannan ya zauna a gefe. Hira ce ta kaure tsakanin Sagir da Mubarak. Lokaci bayan lokaci Khalifa na saka baki. Idan aka yi abin dariya kusa murmushi kawai yake yi. Aliya ce ta zo wajen bakinta ɗauke da sallama. Mubarak ya ce, "Lafiya?" "Lafiya lau, na kawo maka ƙaran Munira ne." "Munira kuma, me ya faru?" "Cizo na ta yi." Ya faru wajen ya fashe. "Haba, wato ta yi bakin iya cizo ko?" "Eh, har guri biyu ma, da hannu da ƙirjina." Sai wannan lokacin ne Sadiq ya kalli Aliya cikin ido sannan ya kawar da kansa. Mubarak ne ya ce, "Je ki kira ta." Gyaran murya Sadiq ya sannan ya ce, "Ke, zo nan." Juyawa ta yi ta tsaya kusan minti 5 sannan ya ce, "Mu gani." Cikin rashin sabo da yanayin ta shiga warware lafayanta na hannun ta fara nuna masa, sannan ta nuna masa na gefen rigarta. Bayan ta zame rigar da ke jikinta. Limshe ido ya yi sannan ya mata alamar ta rufe da hannunsa. Cikin siririyar muryarsa ya ce, "Sannu. Da safe Sagir zai kai ki asibiti, ki haƙuri kin ji?" Sanyi ta ji cikin ranta, ko banza dai ya fahimci an cuce ta tun da har ya ce ta yi haƙuri. Duk da haka sai da ta sake cewa, "Na turo ta?" Cikin kawar da kai ta ji muryarsa mai daɗi na faɗin, "Ki bar ta da Allah, kin ji ko?" Karyar da kai ta yi alamar ba haka ranta ya so ba, juyawa ta yi kamar za ta yi kuka. "Aliya," aka kira ta. Cak ta tsaya jin an kira sunanta cikin wani salo da babu wanda ya iya kiran sunan kamar haka. Limshe ido ta yi cikin ranta take faɗin, "Muryarsa akwai daɗi." "Zo," ta ji ya sake faɗi. Juyowa ta cikin nutsuwa tare da ƙoƙarin sakin ranta ta dawo gaban shi ta tsaya. Ɗagowa ya kalle ta cikin ido sannan ya miƙa mata hannun shi. Matsowa ta yi sosai ta ɗaura hannun nata a kan nashi kamar yadda ya buƙata. Rintse hannun nata ya yi cikin nasa yana mai limshe idonsa. Ita ma idonta ta limshe dalilin wani taushi da ta ji irin wanda ba ta taɓa jinsa a jikin wata ba. Da wani irin sanyi cikin ranta take faɗin, "Taushin hannunsa ko mace albarka." Buɗewa ta kusan a tare da shi suka buɗe ido da ya kashe yayin da ta yi saurin sunkuyar da kanta a ƙasa. Da hannunta da ke riƙe a hannunsa ya wa alamar ta kalle shi. Cikin sauri ta ɗago, kanshi ya karyar gefe alamun ta yi haƙuri. Murmushi ta yi yayin da ya saki hannun nata a hankali. Juyawa ta tana tafe tana murmushi tare da jin hannunsa har yanzu cikin nata. Bayan tafiya Aliya, Abbas ya shigo ya shiga jero matsalolin Munira yayin da Sagir ke tare mata.
Nan Khalifa ya fara fahimtar yarinyar ba ta ji sam. Washegari tun cikin baccinsa ya fara jin kiɗa na tashi, ko da bai buɗe idonsa ba ya san Munira ce ke rawa. Tashi ya ba tare da ya shirya ba, ɗabi'ar ta ce kullum sai ta yi rawa a wajen nan. Cikin ransa ya ce, ko me yasa ta zaɓi nan ɗin domin yin rawar tata? Wata zuciyar ce masa ta yi saboda fat ɗin naka ya yi nisa da gida ke ni ya yi nisa da gida ne kuma ba ta son a ji kiɗan. A hankali ya yamutsa bakinsa, amma ni take zuwa ta dama ai. Miƙewa ya daga shi sai gajeren wando, hannunsa ya sa ya ware labulen windon ba tare da ya buɗe gilas ɗin ba yake kallonta. Banda girgiza babu abin da take. Sosai ya mai da hankalinsa kanta, ita ko tuni lafayanta ya zame yana reto a ƙasa, yayin da hakan ya ƙara bayyana surar jikinta. Wannan karan Sadiq zama ya kamar wani wawa, binta kawai yake da kallo. Daga can ta kashe MP ɗinta ta rarume shi ta wuce ba tare da ta gyara mayafin nata ba. Bayan wucewanta ajiyar zuciya ya sannan ya saki labulen cikin wani irin yanayi ya nufi toilet. Zuwa can ya fito yana share jikinsa tare da fesar da iskar bakinsa. Shiryawa yake jikinsa babu wani walwala, bai ankara bai ga 10 saura. Cikin sauri ya kwashi wayoyinsa yana ƙoƙarin fita. Aliya ta shigo riƙe da basket ɗin abinci. Kaucewa yana ƙoƙarin barin ɗakin yana faɗin, "Kash Aliya, sauri nake, akwai inda zani." Bayansa ta bi da kallo, "Ayya yaya, kai fa ka ce sai yau za ka ci." Ɗan tsayawa ya kaɗan, "Aliya, kar ki damu, idan na fita zan ci wani abu." Falon ta biyo shi yana ƙoƙarin buɗe ƙofar da za ta sada shi da waje, ta sake cewa, "Yaya, don girman Allah ka ci. Idan ba haka ba Munira za ta min dariya." Dariya kuma? A kan me za ta yi dariya? Dama ta ce kar na kawo maka kana ko na kawo ma ba za ka ci ba. Jiya ma da ta ga na fito dariya ta yi min, shi ne ma har muka yi faɗa ta cije ni. Dawowa cikin sauri ya zauna da hannun ya mata alamar ta zuba mishi. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Aliya yayin da ta shiga zuba masa cikin nutsuwa, ta gefen ido yake kallonta yana mai yaba nutsuwarta. Bayan ta gama shirya masa ne ta ɗago ta kalle shi, wayarsa yake dannawa cikin kwanciyar hankali kamar ba shi ne yake sauri yanzu ba. Cikin fargaba ta ce, "Yaya, gashi na gama fa." Ba tare da ya kalle ta ba ya mata nuni da ta bashi a baki. Ɗan zaro ido ta yi tare da miƙewa ta dawo gefensa ta zauna. Kofin ti ta fara miƙa masa har ya karɓa ya kai bakinsa ya yamutsa fuska tare da kallon cikin kofin. Cikin kausasasshiyar murya ya ce, "Aliya, ban son madara fa." "Kash yaya, ka sha don Allah, na riga da na haɗa fa." "Ban so Aliya." Karɓa ta da sauri ganin yana shirin sakar mata kofin, bai sake ɗagowa ya kalle ta ba har ta ce masa gashi. Wannan karan ma alama ya mata da ta bashi a baki. Bakinsa ta nufa da kofin, lokaci ɗaya ya shanye ya janye kansa. Kallon kofin ta yi a cikin ranta ta ce, "Allah ya sa babu zafi sosai." Chips ta ɗebo cike da cokali ta sa masa a baki, babu musu ya cinye. Ta masa cokali uku kamar yadda aka ce haka yake ci. Sai dai tana jarraba ƙara masa ta ga ya karɓa kusan cokali 7 sannan ya ci, "Na fa ƙoshi." Murmushi ta yi don gaskiya yau ta ji daɗi sosai. A hankali ta gama tattara kayan ta zuba su cikin basket ɗin sannan ta miƙe tana faɗin, "Yaya, ka fasa fita ne?" Ya ce, "Ki bani ruwa mana." Wani irin kallo ta masa don ta san ba kowa ne yake shan ruwa da safe ba. Kicin ɗin da ke ɓangaren sa ta nufa ta ɗauko ruwan. A bakin ƙofa ta same shi yana shirin fita, hannunsa ya miƙa mata ta sa masa ruwan sannan ta ɗauko basket ɗinta ta bi bayansa. Munira na zaune inda ta zauna jiya ta ga fitowar Sadiq yana ƙoƙarin shiga motarsa. Aliya ma ta fito, alama yau ya ci abincin ta faɗa cikin ranta. Har ya tada mota ya jiyo Aliya ta ce, "Yaya, yaya, ka ga Munira ko? Jira fa take na fito, idan ta ga baka ci ba ta min dariya. Wallahi na so ka cinye shi tas." Kiranta ya ta ƙarasa gaban motar, a hankali ya ce, "Ki daina saka waccan yarinya a lissafinki, idan za ki yi abu ki yi kawai, ba ruwanki da ita, ko baki san mahaukaciya ba ce." Ya musa fuska Aliya ta yi, Yaya, wallahi ko ban ce mata ba ita take shigo min. Ita fa ko su abbannin ma suke zancen ka sai ta saka baki. Mai da hankalinsa ya yi gaba ɗaya kanta, me take cewa ya tambaya. Inda Munira take zaune ta kalla sannan ta ce, jiya da ta ji ana zancen baka cin abinci haka ta yi ta zuga abbannin har da cewa wai su kore ka, sannan da na fito zan kawo maka breakfast ta ce ai ta san ba za ka ci ba, wai kai ɗan ruwa ne. Limshe idonsa yayin da Aliya ta yi ta jira ya buɗe, ƙoƙarin tada motar da ta kula yana yi ne ya sa ta matsawa yayin da ya figi motar ya bar wajen. Wannan karon Munira bata ce wa Aliya komai ba, sai dai bayan ta ajiye basket ɗin a kicin ta fito ta ga Munira ta shiga. Wucewa ta yi abinta don yau ba ta jin surutu ko kaɗan. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.